سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 15 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 13 ga watan 5 shekara 2025 miladiya. A wannan masallaci Masjidin Rahma don ci gaba da darasi a cikin littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalam Sayyidul Mursalin. A darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na 175. A yau insha Allah za mu tashi kan farkon babi na 176. Babi na 176 mala ya masa take da babu istihbabil qudumi ala ahlihi naharan wa karahatihi fil layl li ghairi haja. Babi da zai magana akan ana son matafi ko mai gida idan yayi tafiya, to in zai dawo gida ya shigo wa iyalansa da rana. Bayanin soyuwar shigowa gida da rana daga tafiya ko bayan dawowa daga tafiya, musamman tafiya mai tsayi. Sannan wa karahatihi fil layl, da kuma bayanin cewa in ba dole ba to fa ba a son kawai ka faɗo wa iyalanka cikin dare ba tare da suna sane da kana dawowa ba, musamman tafiyan da kai ɗin in an daɗe, in ka daɗe ka jima sosai kafin ka dawo. Shine ma'anar da gairi haja kenan. Wato babin akan abubuwa guda biyu zai yi magana. Na farko, an fi so in ka dawo, za ka dawo, ka dawo da rana, ka shigo gidanka da rana. Sannan kuma ba a son shigowa da daddare in ba buƙatan haka ta kama ba. Ma'ana misalai na buƙata suna da yawa. Watakila a ce ka dawo da daddaren, makalewanka a wani wuri zai iya cutar da kai ko zai takura ka ko zai dame ka a halin da ake ciki kan gari ya waye, da makamantan irin waɗannan ababaɗai. To in ya zama na zaka cutu, babu laifi don ka kwankwasa ƙofar gida an buɗe maka tun da gidanka ne ka dawo da daddare. Musamman ma kuma in dama zamanin yanzu ne sun riga sun san da dawowanka, to kaga babu batun cewa yanzu ba san da zuwanka ba, sai ya zama babu wannan ma karhanci kenan insha Allah. Amma kar ka taso don kana gadaran gidanka ne kawai ka zo ka faɗa wa gidanka da daddare, kai ko da ranan ne, musamman a zamanin yanzu ya kamata iyalanka su san kana hanya kana dawowa, don su zamana suna kintse, don saboda kar ka zo ka tadda abin da zai ɓata maka rai daga dawowa, na dattin gida, na dattin ita uwar gida, ko ka tarar da yara wargaje, ko ka tarar da abubuwa duk ba tsari, ranka ya ɓaci daga dawowa. Sai ka sanar da su cewa lallai kana tafe. To ita kuma lallai akwai abin da ya wajaba a kanta tunda ta san kana dawowa, da ya kamata ta tsaya ta aikata ta kimtsa don ka dawo ka tarar da farin ciki cikin gidanka. Hadisi na farko da malam ya kawo cikin wannan babi mai albarka, an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza atala ahadukum al-ghaibata fala yatrukanna ahlahu laylan. Wa fi riwayatin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an yatruka ar-rajulu ahlahu layla, muttafaqun alayh. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jabir, Allah ta'ala ya ƙara musu yadda. Jabir ɗan Abdullahi ya ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, idza aqala ahadukum al-ghaiba, idan ɗayanku yayi tafiya ya juma bai dawo ba, idan ɗayanku yayi tafiya da ya daɗe a cikin tafiyar bai dawo ba, to in ya tashi dawowa ga ƙa'ida, fala ya tsarukanna ahlahu laylan, kada ya kwankwasa wa iyalansa gida ko ya faɗa musu gida cikin dare haka kawai. A'a, in ya iso ya samu wurin makalewa, ya ɗan yada zango, sai ma ya aika in a zamanin da ba aike ne, ba waya ne ko ya aika, kamar da haka manzon Allah yake yi. Annabi alaihi salam in yayi tafiya ya dawo yakan yada zango. Wani lokaci tun a bayan gari annabi ya yada zango zai aika ɗan aiki a sanar da iyalansa ya iso. Bayan an sanar da su ya iso, in ya zo kai tsaye ba baya shiga gida, sai ya tsaya ya ratsa ta masallaci.
Ga manzon Allah ya dawo, amma ya yi alwalarsa ya shiga masallaci, sai ya yi gaida masallaci tukunna. Wannan duk wata dama annabi ke ba wa iyalansa su kimtsa, ya same su fes, sun yi wanka, suna tsaftace, zai samu gidansa a tsari, sallallahu alaihi wasallam. Da haka annabi alaihi salam bayan a aikace ga yadda yake yi, ga kuma umarni yana umurtar mu, duk mutumin da ya yi tafiya ya daɗe bai dawo ba, to in ya dawo kar ya shiga gida haka kawai ba tare da wato da daddare, ya haƙura. Kamar da muka ce, malamai suka ce sai idan haƙurar a wajen kangari ya waye zai takura shi, zai cutar da shi, to wannan kam sai ya kwankwasa musu gida. Sai kuma a yanzu a zamanin mu Allah ya sauƙaƙa wasu abubuwa, ko kan ka dawo ma tun kan ka taso kana iya cewa iyalanka zan taso yanzu, ka kusa kana iya ce musu ina go kaza, ka yi so gari zaka ce na sauka yanzu zan ƙara so gida, kaga duk sun sani. To wannan duk lokacin da ka shigo kaga zaka same su a kimtse, saboda suna da masaniyar kana zuwa. Dama illar da ta sa aka ce kar ka same su, kar ka musu faɗawa kwatsam ba tare da suna sane ba, shi yasa aka ce to kar ka shiga da daddare. Kaga in ka shiga da daddare dole zaka sanar da watakila wani abu da zai bata maka rai, wanda ba haka ake so ba. Magidanci so ake yi kullum in ya shigo gidansa wato ransa yayi fari, mun fahimta, zuciyarsa ta ainihin washe daga duk wata matsala, abin da aka fi so kenan. Don shi ne babban wato yana daga cikin amfanin aure ɗin kenan. Mafhum? Da Allah ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Da zaran ka zo ta zama ma sutura, ta zama ma ainihin wato maganin matsalolinka duk da ka taho da su daga waje, ta magance masu. To kaga in bata sani ba ka taho, ko da mace ce da ta san ya kamata, da ta san me ya kamata ta yi, to kana iya ganin gazawanta yayi yawa har ranka ya ɓaci. To sai shari'a ta ce kar ka kwankwasa, kar ka faɗa gidanka ba tare da mai ka sanar da iyalinka ka iso ba, ka taho ba, musamman inda daddare ne bata sani ba, to ka haƙura sai gari ya waye sannan ka shiga gida. Wa fi riwayatin, malaka wata riwaya, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, naha, annabi ya hana an ya tsaruka rajulu ahlahu laylan, mutum ya faɗa wa iyalansa kwatsam da daddare daga tafiya. In ka dawo, kamar yadda bayani ya gabata, ka yada zango, ka aika ɗan aike iyalanka su san ka dawo, sannan kafin ka ƙarasa gida. Inda daddare ne to nan ma dai ka haƙura in gari ya waye, in babu matsala cikin wannan haƙuri ɗin kamar da bayani ya gabata. Duka wannan ana ƙoƙarin wato kore abin da zai iya jawo matsala ne tsakanin ma'aurata, ana kore wannan ne. Kuma duk wannan ana koya wa mata su gane mai gida abun tattali ne, mai gida a kullum gidansa nan ya kamata ya zama masa wuri ne na farin ciki da jin daɗi. Kada uwar gida ta bari duk sanda magidanci ya shigo gidansa ya ga abu ɓacin rai. Shi yasa malamai suka ce dole ta kiyaye masa ganinsa, kada ya ga abun da zai ɓata masa rai, a sawa'un a jikinta, a cikin gidansa, a jikin ƴaƴansa. Mun fahimta? Kar ta kuskura bata kiyaye masa ganinsa a cikin gida ba, akan dukiyansa na cikin gida, akan abincinsa, duk ta kiyaye masa ganinsa. Ta yi ƙoƙari duk abin da zai kallata a gidansa ya faranta masa rai iya iyawanta, da haka za ta samu aljanna ne. Sannan ta kiyaye masa jinsa, kar ya ji abubuwan da zai ɓata masa rai. Sannan ta kiyaye masa hancinsa, kar ta kuskura ita karan kanta ya kusance ta ya ji tana tsami ko ɗoyi ko warin daddawa ko wani magi irin na zamani. A'a, shi yasa hatta tafiya aka ce in za ka dawo su san kana dawowa, saboda ta zama a tsaftace, ta zama a kimtse. Shi yasa aka ce mace idan kin san ga time da mijinki ke dawowa daga kasuwa, to kar ki yadda wai ya dawo kina kicin. Mace wawuya ce take barin kullum lokacin har dawowar mijinta wai tana madafa. Duk macen da kaga kullum mijinta har ya dawo tana madafa, a wannan bata san me kimar miji ba. Mace da ta san me kimar miji da haƙƙinsa, kan miji ya dawo da lokaci mai tsayi, batun abin da shafi girki an gama da shi, kimtsa yara an gama da su, ita kanta ta kimtsa, shi kansa ta kimtsa masa wurin zamansa da bukatunsa in ya dawo. To wannan ita ce mace da ta san haƙƙin miji. Shi yasa hatta a tafiya kai kanka ɗin don ka ba ta haƙƙinta, don ta samu baka haƙƙinka, aka ce kar ka faɗa mata kwatsam, don kar ka ga abin da bai kamata ba, kar ka ga abin da zai ɓata maka rai, kar ka same ta da dotti, kar ka same ta ba a kintse ba. To kun ga yadda shari'a wato ainihin yake ƙoƙarin kiyaye haƙƙoƙi na tsakanin ma'aurata.
Saboda ainihin auren ya tabbata cikin farin ciki, don dama abu da ake so kenan. Hadisi na gaba, wa ana Anas radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yatruku ahlahu laylan wa kana ya'tihim ghudwatan aw ashiyatan aw ashiyatan, muttafaqun alayh. At-turuq al-maji'u fil layl. Hadisi daga Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda. Qala Anas bin Malik ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance la yatruku ahlahu laylan, annabi bai shiga gidansa da daddare in ya dawo daga tafiya, sallallahu alaihi wasallam. In ya dawo daga tafiya, wa kana ya'tihim ghudwatan aw ashiyatan, annabi in ma ya shigo gidansa da safe, mun fahimta, ko kuma in ya shigo tsakiyar rana, in ya iso gari tsakiyar rana, to yakan yada zango a wani wuri sai rana ta ɗan yi ƙasa. Mun gane wannan hikima jama'a. Fadowa da safe yana ba da damar ta gyara kanta, ta kimtsa kanta, ka same ta a tsaftace, kar ka same ta wuju-wuju haka yadda ranka zai ɓaci. Sannan fadowanka kuma da yamma, nan ma annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya iso da rana ne to baya shiga gida, sai ya yada zango ko bayan gari ko masallaci, sai ya ba su damar sun gama girkin su, ya tabbatar yanzu sun yi wankan su, sun tsaftace kansu, shine ma'anar to sai ya shiga da yamma kenan very lokacin da ya san lokacin mace ba ta madafa, lokacin mace ta samu fara, lokacin sa ne. Mun gane wannan jama'a. Shi yasa muka ce mace mai wayo, mace da ta san haƙƙin miji, ba ta yadda time ɗin dawowar mijinta yayi wai tana da wani sungulla, in ma na yara ko na dafa abinci ko na wani sungulla na daban wanda ba na mijinta ba. Ya kamata tana da tsarinta, ta san lokacin girkinta na kowane lokaci, ta san lokacin kimtsa yara, hatta yara da ya kamata su yi bacci ta san lokacin sa su bacci. Mace mai wayo takan ba mijinta cikakken lokacinsa, ba ta da tauye mishi. Mun fahimci wannan jama'a. To wata kuma za ka iya dawowa watakila ka yi iya hiranka har 8:30, har 9 wani bai shiga gida ba, amma zai tarar da yara a wargaje tsakiyar gida. Kuma in aka yi rashin sa'a gidan ma na haya ne, kai kanka ka rasa wurin zama, ko ba ka ba ne? A wannan bata ba miji haƙƙinsa ba ke. Ko da kana da turakanka, kana da wurinka, kana buƙatan yanzu shiru, kana buƙatan natsuwa, kana buƙatan ku killace ku tattauna kai da ita, to ita ce mace mai wayo. Yara in lokacin baccin su ya yi, sa su bacci, ta tsara musu tsarin kara lokacin hiransu, lokacin cin abincin su, lokacin baccin su, saboda kada su shiga haƙƙinka. Wannan shine mace mai wayo, shine mace ko tsarin mace da ta san me ya kamata, da ta san tsarin abin nan haƙƙin miji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ji Anas bin Malik, ya ce in an yayi tafiya, in ya dawo da daddare, to yakan jira sai gari ya waye, ya aika dan aike ya fa iso kafin ya shiga gida. In yayi tafiya sai ya dawo da rana, tsakiyar rana, to yakan yada zango, ba zai shiga gida ba. Mafhum? Sai ya jira yamma yayi, ya tabbatar lokacin an share gida, an ainihin tsara ɗaki, an gyara, ita ma amarya ko uwar gida ta yi wankanta, ta gyara kanta. Mafhum? To shikenan sai ya iso gida a cikin mai nishaɗi, sai ita ma iyali ta tarbe shi cikin mai nishaɗi. Yanzu kawai sungullansa za ta yi. Allah ya dacar da mu. To wannan hadisi abin da ke karantar da mu kenan, duk sanda kai tafiya ka kula da wannan. Allah ce mana yayi ma faratana fil kitabi min shay, ko wanda ya ce dan Allah wai bai yarda da hadisi ba, ina ya san tarbiyya, ina ya san addini, ta ya zai addinin musulunci? Sai dai ya ta zindikanci da kafirci, ta ya zai yi musulunci? Mu ban na jama'a, wanda ya ce ma wai da Qur'ani kadai zai bauta wa Allah, ba ruwansa da hadisin manzon Allah, to ya zai ya gane Qur'ani? Mun fahimci wannan jama'a. Irin waɗannan ahkam, irin waɗannan hadayun nabi, ta zai koyo su? Ya zai ya koyi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Na'am, an tambayi na Aisha menene ɗabi'un annabi, tace kul inna khulqahul Qur'an, ko ɗabi'un manzon Allah shine Qur'ani. To ta ya za ka fahimci Qur'anin? Ta yaya za ka yi ka fahimci Qur'anin ba tare da wato ainihin jin bayanan Qur'anin daga bakin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Mun fahimci wannan jama'a. Da haka wancan wani aƙida ce na zindiƙanci, bai kamata ma mutum mai hankali zai yana saurare ba, balle har a sama wata shubha ko a rikita ma ko a ainihin saka cikin wani damuwa. Allah ya tsare mu. Fitintinu ne irin na ƙarshen zamani, fitintinu ne irin na dujjalanci na ƙarshen duniya, in ta zo ba irin abun da ba za ka gani ba. Allah ka tsare mana imani mu. Wannan hadisin yana nuna mana shiriyar manzon Allah a ɓangaren tafiya, a ɓangaren dawowa daga tafiya. Sai mu kiyaye wannan, sai kaga jama'a.
Wallahi Allah ya sa albarka a gidanka, sai kaga Allah ya sa albarka a rayuwanka. Irin waɗannan ababen duk da muke karantun su na shiryar manzon Allah a tafiyarsa, a yada zangonsa, a dawowansa, duk abun da ka kwaikwayi manzon Allah ciki a rayuwarka, sai ka ga jin daɗi da farin ciki da walwala tare da kai. Sai ka ga amfanin abun a take, immediately, ba ɓata lokaci. Mun fahimci wannan jama'a? Iyalinka in zaka dawo ka mata waya, wance eh ina dawowa, kar ka dawo bata sani ba. Akwai wanda wai ba su son su gaya musu, wai dai a gan su kwatsam. A'a, wannan ba koyarwar manzon a abin nan musulunci ba ne ba, musamman a zamanin yanzu. Kirata, eh zan taso yau, shikenan. Ka kusa ka yi rabin tafiya, ko ta kira ko bata kira ba, kai gaya mata muna wuri kaza fa ta sani. Mun fahimta? A daidai irin wannan lokaci in ka iso gida sai ka ga wani abu bai kamata ba, kana da daman koyarwa da karantarwa. Yanzu ke wance, kin san ina dawowa, na gaya miki tun ban taso ba, kin san bana wanka da ruwan sanyi, dan har in dawo ba gas ne babu ba, ba kaza ne babu ba, a ce kin gagara tana damin ruwan wanka, kin yi daidai? Sai ka koyar da ita ko kuma kana da dama, tun da ka riga ka mata duk wani uzuri da hanzari ka bata. Amma in baka yi ba fa, ka faɗo mata, kana iya ganin komai ko baka isa kai magana, kuma ranka sai ya ɓaci. Balle ma kuma in ta san ga abun da kake buƙata, za ka ga tunda ta san kana zuwa sai ta tana dama. Wata ma za ta tambaye ka, to me zan girka maka, me kake buƙata? Mun fahimta? A ɓangaren abun da zaka ci, me kake sha'awa a tana maka, abubuwan da kuma kake buƙata wanda ta riga ta sani, za ka tarar da su duka a kimtse. Sai kaga ka dawo cikin farin ciki da jin daɗi, ka shiga cikin iyalanka ba matsala. Allah ta'ala ya taimake mu. Sai babi na gaba wanda shine na 177. Malam ya masa take da cewa babu ma ya qulu hu idza raja'a wa idza ra'a baladahu baldatahu. Babi da zai yi magana kan abun da ya kamata matafiyi ya faɗa yayin da yake wato tinkaran garinsa, ya fara hangen gine-ginen garinsa. Idan kana dawowa daga tafiya ka fara hangen garinku, ginin garinku, garin da ka dawo garinka kenan ko inda gidanka yake, to akwai shiriyar manzon Allah, akwai shiriya ta musulunci, abin da ya kamata ka yi. To abin da za ka faɗan ko za ka yi, shi babin zai karantar da mu. Babi da zai yi magana kan iza raja'a wa iza ra'a baldatahu, babi da zai magana kan abin da mutum in ya dawo daga tafiya ya hangi garinsa, me ya kamata ya yi. Kawai shikenan sai ka shigo gari, mota na ta gudu ko kana ta tuka mota da gudu ka shigo ba komai. A'a, ba haka manzon Allah yake yi ba sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da annabi yake yi, sai mu saurara mu koya don mu ƙara samun daraja da lada. Jama'a, waɗannan abubuwa duk da muke faɗi, wallahi in kana yin su lada kake samu, in kana yin su darajar ka ƙaruwa zai ke yi, don koyi da manzon Allah ibada ne, bin umarnin manzon Allah ibada ne. Mun fahimta? Bin manzon Allah, koyi da shi, koyi da Allah ne. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah, ya kwaikwayi manzon Allah, ya bi Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. A komai abun koyi mai kyau wato na diga manzon Allah gare ku. Ma'ana duk wani kyakkyawan abun koyi da kuke buƙata, to yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane abu, a magana, a tafiya, a zama, a kowace mu'amala, a kowane irin nau'in ibada, a kowane irin nau'in adab. Manzon Allah ya ishe mu abun koyi sallallahu alaihi wasallam. Rayuwarsa gaba ɗayanta abun koyi ne, ibada ce in kana kwaikwayanta, in kana kwaikwanta. Za ka fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bir rijali falahu. Mu yi ƙoƙari mu kwaikwaya, mu kwaikwayi me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fihi hadith Ibn Umar as-sabiq fi bab at-takbir al-musafir idza sa'ida at-tanaya. Daga cikin abin da ya kamata ka yi in ka hangi garinka da ka taho, da gidanka ke wurin, da mazauninka ke wurin, a yayin dawowa daga tafiya ana buƙatar kai kabbara. Mun karanta hadisi a baya, hadisin Abdullahi dan Umar, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai yi tafiya ya hau kan dabbansa ya zauna, yakan yi kabbara uku ko sai ya yi azkar na fita ko na hawan abun hawa. To haka in ya dawo ya hangi Madina yakan yi kabbarori guda uku. Bayan waɗannan kabbarori, kabarbari in yayi su, to ga kuma hadisin Anas zai ƙara mana abin da manzo Allah yake ƙara faɗi yayin shiga ko tinkaran garin Madina in ya dawo gida. Hadisin Anas, wa Anas radiyallahu an qala aqbalna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam hatta idza kunna bi zahri al-madinati qala آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون، فلم يزل يقول ذلك حتى قدمنا المدينة. رواه مسلم. Hadisi daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Mu kula, Anas duk wasu abubuwa hadisai da shafi ayyuka na manzon Allah waje da cikin gida yana yawan ruwaito su, saboda ya hidimta manzon Allah sama da shekara 10 yana tare da manzon Allah ciki da waje. Annabi in zai yi tafiya yana tare da shi, annabi in yana gari yana gari. Mun fahimta? Sallallahu alaihi wasallam. Da haka ana zake ce mana a qabanna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, mun dawo tare da manzon Allah daga tafiya sallallahu alaihi wasallam, hatta iza kunna bi zahri Madina, har lokacin da muka zo dab bayan garin Madina. Qala, annabi ya hangi garin ginin wato gidajen Madina. Annabi qala, sai ya ce, inji Anas radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fara hangen gine-ginen Madina sai ya fara wannan zikiri yana cewa ayibuna, mun dawo, ta'ibuna, muna tubabbu daga laifuka, abiduna li rabbina, muna masu bauta wa ubangijin muhamiduna, muna gode wa Allah da yaba masa bisa dukkan ni'imomi, wato ainihin godiya da yabon da ba ma iya kidaye shi. Anas ya ce falam yazal, annabi bai gushe ba, bai daina faɗan wannan zikirin ba, hatta qadimnal Madina, har muka shigo garin Madina. Mun gane wannan shari'a jama'a? Da ka hangi garin ku kai kabbar, kai kabarbari guda uku aƙalla kenan. In kai kabarbari guda uku, surutu za ka yi ta ka kama cewa ayibuna, ta'ibuna, abiduna li rabbina hamidun. Kai ta maimaita wannan kalma, kana isowa, kana kusantan gari, har ka shigo gari, har ka shigo welcome to garin ku. Mun fahimta? Ko ka hango shi welcome to garin naku, har ka shiga gari, kana maimaita wannan kalmar. Haka manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba wai sai in za ka dawo daga umra ko aikin haji za ka yi irin wannan zikirin ba. Duk tafiyan da ka yi ta, ka bar garinka, sanda za ka dawo in ka hangi garinka, to sunna ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, sunna fi'liya, ga abin da annabi yake, in ji Anas ɗan Malik, Allah ya kara masa yadda. Annabi bayan yayi kabarbari yakan yi wannan azkar ɗin. Mun dawo daga tafiya, ma'ana mun dawo mun gode wa Allah, ko Allah ya kai mu lafiya, mun dawo lafiya. Karamar nima ce jama'a? Ba karamar nima ba ce. Ka zo ka hau jirgi a zungure ka kuyi sama, ku je ku dawo lafiya, ba karamar nima ba ce. Ka hau mota jone jone, ai ta gudu da kai, ai ta buga ramukan titunan Najeriya nan da kai, Allah ya kai ka lafiya ka dawo lafiya, karamar nima ce. Ya kamata ka gode wa Allah, kar ka manta wannan. Allah na gode ka kai ni gari kaza har ka dawo da ni lafiya, ba karamar nima ba ce. Da rashin tsaro duk Allah ya tsare ka, ba wani abu dan fashi ko wani abu da ya same ka, kaje ka dawo lafiya, ya kamata ka gode wa Allah akan wannan nima da ya maka. Mun fahimta? Kuma ka ƙara jaddada wa Allah kai fa kana nan daren daƙam, wato Allah kaɗai har mutuwa, shine mana abiduna li rabbina, wato ba kai ba bauta wa wanda ba Allah ba har ka mutu. Kana ƙara jaddada tauhidinka da fiƙarka ga Allah mahaliccinka subhanahu wata'ala, a halin tafiya da halin dawowa, a halin tafiya da halin zaman gida. Shine ma'ana zikiri ɗin. Kana ƙara jaddada tauhidinka da miƙa godiya ga Allah da ya maka wannan ni'ima, to kuma sai Allah ya ƙara maka. Shine sunnar Allah, in ya maka ka gode sai ya ƙara maka. To haka manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallama, in ji Anas ɗan Malik, yayin da duk ya dawo daga tafiya yakan yi wannan zikiri yayin shigowa gari. Allah ka taimake mu wajen koyi da manzonka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai babi na gaba, wani hadisi Imam Muslim ya rawaito shi ko? Sai babi na gaba wanda shine na 178, wanda malam yayi wa take da babu istihbab ibtida'il qudum bil masjid allazi fi jiwarihi wa salatuhu fihi rak'atayn. Babi da zai yi magana akan cewa idan mutum ya dawo daga tafiya mustahabbi ne ba dole ba. In an ce mustahabbi, abu ne wanda in ka yi shi zaka samu lada, abu ne wanda in baka yi ba ba mai ce ma don me. Shine ma'anar mustahabbi. Mun fahimci wannan? In an ce shay'un mandub, shay'un mustahab, abu ne wanda in ka yi shi a addinin musulunci to akwai lada, in baka yi ba ba laifi, ma'ana ba zunubi, baka yi wa Allah laifi ba, ba za a kama ka da zunubi ba. To da yin da rashin yin wanne yafi? Na yi din ko? Idan musulmi bai barin dama, duk sanda ka samu dama na samun wani aikin alkhairi ko lada ko daraja, bai kamata ka bari ya kuɓuce ma ba.
Saboda dama ne ka samu kuma zai wuce, sai ka yi amfani da shi. Kenan yin shi yafi alkhairi, yi din shi ne yafi. Ko da ba kai ba, bara a ce don me ba, tunda in kai akwai lada, to ya kamata ka yi din tunda ka samu daman yi. Da ka ana so ga mutumin da ya yi tafiya, in ya dawo gida, in akwai masallaci kusa da unguwarsu, masallacin unguwarsu, in son samu, in ba da wani uzuri ya dawo na ujula ba, ya biya ya ratsa ta wannan masallaci, ya yi alwala, ya yi raka'a biyu, ya roƙi Allah buƙatunsa, sannan ya isa gida. Wannan shiriya ce daga shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi da malam ya kawo cikin wannan babi, an Ka'ab ibn Malik radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana idza qadima min as-safari bada'a bil masjid fa raka'a fihi raka'atayn, muttafaqun alayh. Wannan hadisin an karɓo shi, an rawaito shi daga Ka'ab da Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kana ya kasance, wato ɗabi'arsa ce, al'adarsa ne, haka yake yi, haka aka ga yana yi, shine ma'anan kana. Mun fahimta, abu ne da ya nuna annabi haka yake yi koyaushe sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kasance, in ji Ka'ab dan Malik, idza qadima min safari, in ya dawo daga tafiya, bai shiga gida kai tsaye, ina yake fara zuwa? Bada bil masjid, yakan fara da masallacinsa, sai ya shiga masallacinsa ya gaida masallacin ta hanyar fa raka'a fihi raka'atayn, yayi raka'o'i, ma'ana yayi nafila raka'a biyu. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito. Yakan shiga masallaci yayi wannan, wanda sunna ce na manzon Allah, wanda da yawa yanzu an rafkana daga gare ta, ko da yawa an rafkana, an mance ba a yi irin wannan ne. Yanzu idan da zaka jaddada sunnar, sai a yi koyi da kai, sai ka zama cikin man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha kenan. A ce sai a ga da ka dawo daga gida, daga tafiya, sai a ga ka ratsa masallaci, ka yi alwala, ka yi nafila, ka shiga gida. Dalilin ka sai wani shi ma ya tuna, sanda ya dawo shi ma sai ya yi. To Allah zai baka ladan kwatankwacin wanda za a bashi, saboda ka sabanta wata sunnar da me aka riga aka mance da ita, ko aka riga aka ainihin daina aiki da ita. Mun fahimta? Wannan shine ma'anar man sanna sunnatan hasana, ko saɓani yadda wasu suke fassara shi, a kirkiro wani abu da ba dama babu shi a addini, kuma a ce ai sunna ce mai kyau. Ba wancan ake nufi ba. Irin wannan sunnoni, irin waɗannan sunnoni tabbatattu daga manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ba a aiki da su, ko an rage aiki da su, ko ba a cika damuwa da aikata su ba, kai sai ka jaddada aiki da su din. To wannan shine sunnanta sunna mai kyau, kuma sai ai koyi da kai, sai wannan a raya sunna ta dalilinka, sunna ta rayu. To wannan sai ake nufi. Haka duk wanda yayi wannan zai samu lada adadin kwatankwacin ladaddakin waɗanda suka yi koyi da mutum a yayin wannan aiki ɗin. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan shi ya sace, idan ya dawo daga gari yakan fara da masallaci, yayi raka'a nafila guda biyu, sannan sai ya tashi sai ya shiga gida. Jama'a, hakan yakan sa Allah ya cire maka duk wata damuwa da ka dawo da ita, duk wata matsala da ka taho da ita. Insha Allah in kai wannan sunan zaka shiga gida babu ita. Mun fahimci wannan jama'a? Zaka shiga gida babu wani irin waswasi na shaidan, babu wata damuwa. Zaka shiga gida zuciyanka fes, sai farin ciki. Kuma bi iznillah in kai wannan zaka shiga gida ba za ka tadda matsalan da za ta dame ka ba, ba za ka gani ba, ba za ka ji ba, sai dai ka tarar da farin ciki in kai irin wannan wato sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ba mu ikon koyi da sunnarsa. Sai babi na gaba, yau muna da dogayen babuka, wanda shine na 179. Mala ya ce babu tahrimi safaril mar'ati wahdaha, babi da zai magana akan haramta wa mace ta yi tafiya ita kaɗai sai da muharrami kenan. Haramun ne mace ta yi tafiya mai tazaran zangon tafiya a al'adance a gari ba tare da muharrami ba, ba sai aikin hajji ko umra kaɗai ba, ba sai tafiyan tsallake ƙasa kaɗai ba. Duk wata tazarar da idan aka yi ta za a ce mutum ya yi tafiya a al'adan garin, to irin wannan tazarar bai kamata mace ta yi shi ita kaɗai ba, bai kamata ba, shari'a ba ta yadda ba. Jama'a, wannan ya kuke gani yanzu? Haramun ne, tahrim.
Tahrimi safaril mar'ati wahda, haramta mace ta yi tafiya ita kadai. Duk wani zango wanda za a kira shi tafiya, mace haramun ne ta yi shi ba tare da muharraminta ba. Shine asalin magana. Mun fahimci ba kuskure ma fa. Mun gane maganar jama'a? Eh. Ko malamai sun yi ta tattaunawa. Wasu sukan yi rangwame, suka ce idan muharrami zai iya raka ta zuwa ga muhatta sayyara ko muhatta ta tsayira, ma'ana tashan jirgin sama, ya sa ta a jirgi, a iyako inda za ta sauka akwai muharraminta zai tare ta, ko ya kai ta mahatsa na motoci, tasha ta mota, shi muharrami kenan ya sa ta a mahatsan da za a sauke ta, akwai muharraminta yana ce yana jiran ta zai tarbe ta. Wasu suka ce babu laifi, suka ce a'a, haramun ne. Motar da za a shigan, jirgin da za a shigan, ana kiyayewa ne, takhaluqi da ake yi, hirarraki da waye-waye, ana kiyayewa ba a kiyayewa? Ko malamin da suka tafi kwata-kwata bai halatta ba. To ya muke gani yanzu? Muna da ƙura ko abun ya fi ma ƙarfin ƙura? Allah ya gafarta mana. Wallahi da yawa wasu malamai sun tafi akan bai halatta ba, dole sai da muharraminta. Muharrami su ne waɗancan dai da bai halatta su aure ta ba, ko shi mijinta kansa. Mun fahimta? Muharramin mace, babanta, kakanta, baban mijinta, ɗan mijinta, mafhum, ɗanta ita kanta, wanta ko ƙaninta, mafhum, surkinta wanda ke auren ɗiyarta kenan, mafhum, mijin gwaggwanta, mijin yafendonta, mijin ƙanwanta ko yanta, a lokacin da yake auren yan ko ƙanwar kenan, ba san da ba sa tare ba. To dole sai ɗayan cikin waɗannan tare da shi, ya zama shine mai kulawa da ita har su je inda za ta je ta je ta dawo. Ashe ta yin tafiyar mace yana da tsada da yawa, yana da wahala, yana da difficult, yana da abun nan, mafhum, yana da abun nan. Shi yasa mace kula da ita akwai lada da yawa. Saboda me? Saboda akwai wahala da yawa a kominta, akwai wahala. Mun fahimci da matsala take? Na'am, a kominta. Shi yasa ba ta haƙƙi da kulawa da ita yake da tsada, yake da daraja, yake da lada da yawa. To wannan babi abin da zai magana akai kenan. A hadisi na farko da malam ya kawo cikin babin, an Abi Hurairah radiyallahu an قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر تسافر مسيرة يوم وليلة إلا مع ذي محرم عليها، متفق عليه. Hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam: la yahillu limra'atin, bai taba halatta ba, bai halatta ba sam sam ga macen da tuminu billahi, ta yi imani da Allah, wal yawmil akhir, ta yi imani da tashin kiyama, bai halatta gare ta ba tusafir masirata yawmin wa layla, ta yi tafiyan tazaran dare da yini, illa ma'azi mahram alaiha, sai da muharraminta. Masirata yawmin wa laila, ka ɗauka tafiya ce irin ta da. Yanzu ko nan da Gombe in tafiya irin ta da ne, sai ka yi kwana 2 nan ko sai ka yi kwana ɗayan nan, sai ka kwana a hanya, ko ba ka ba ne a tafiya irin ta da. To a irin ta yanzu fa, tunda hadisin ya ce masirata yawmin wa laila, duk hukuncin ɗaya ne abin da malamai suka faɗi galibi ke. Duk da kamar da na faɗi akwai masu cewa idan mutum muharrami zai kai ta mahatta, muharrami ya tarbe ta a mahatta, wato haramcin yakan yi sauƙi a gunsa wanda suka faɗa. Wasu kuma suka ce a'a, dai in dai tazarar da za ta cimma ɗin sunansa tafiya, su sharaɗin su kenan. In dai tazarar da za ta cimma ɗin sunansa tafiya ne, ko da muharrami zai kai ta tasha, muharrami zai tarbe ta a tashar da za ta sauka, to dole sai da muharrami kawai, shine ka'ida. In dai tazarar da za ta cimma ɗin sunansa tafiya a al'adar garin su. Mun fahimci wannan jama'a? Manzon Allah ce bai halatta ba ga mace da ta yi iman da Allah da ran tashin kiyama ta yi tafiyan tazaran dare da yini ba tare da muharrami ba. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. To ina ga mace da za ta tashi ta hau jirgi, ba ma tafiyan ibada ba wanda ake ga da sauƙi, tafiya ce ta business, ta kasuwa, ko ta tafi Dubai ko China ko wata ƙasa can, ta je ta yi satuttuka ko watanni, baka san ina ta sauka ba, baka san waye abokin tafiyan ba, baka san da wa ina waye ba, ta je ta gama ta dawo, kuma wata tana da miji, ka kaddara ma ba su da miji. Malamai wannan magana da aka ce limra'atin, duk mace balagaggiya, ba sharadin wai sai da aure, a'a, Me yasa? Don annabi bai kawo maganar sharaɗin aure ba, maganar imani aka kawo. In dai mumina ce, musulma ce, kuma baliga, kuma ta yadda da Allah, ta yadda da akwai kiyama, to da ita ake magana. Mun gane batun ko? Ba magana wani a'a sai da miji ko ba miji, karama ce ko bazawara ce ko budurwa ce, ba wannan sharaɗin. Sharaɗin kawai mumina ce, ta yadda da tashin kiyama, to ga abin da annabi ya ce dangane da ita, ta kiyaye. Hadisi na gaba da malam ya kawo, wani ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, Abdullahi dan Abbas ya ji manzon Allah yana cewa la yakhluwanna rajulun bi imra'ati, babu namijin da zai keɓanta da mace illa, kada namiji kai ya keɓanta da mace illa wa ma'aha zu maharam, sai da muharrami. Muharrami mai hankali, ba ɗan ƙararrami ba. Ta irin hirarrakinmu da muke yanzu na neman aure, wannan hadisin da mu da abin da yake bayani akai kenan, ko ba ka ba ne ba? Mu je da mota mu shigar da ɗiyan mutane ciki, ta ja ta rufe, kai ka ja ka rufe, wani da AC, a yi minti 30, awa ɗaya ana tattaunawa ciki, ba muharrami. Ko ba komai kun aikata haram, don annabi ya ce bai halatta ba abin da kuka yi. Ko ba mu kiyaye magana ba jama'a? Sannan mu je mu killace a ɗaki ba muharrami, ba irin muharrami a ɗauko ɗan ƙaramin yaro mai bacci ko ba biskit a hannunsa ba, mai bacci ko bai san me yake yi ba, irin wannan ba. Muharrami mai hankali, mun fahimta, mai hankali, wanta ko wani ƙaninta babba wanda yana daga gefe yana kallon ku, ku ɗan tattauna, a ba ku ɗan mintuna, ku tashi ku tafi. Inda muna haka da za mu samu alkhairi da yawa. Hadar ya taso ko? Wala tusafir, bari mu karisa hadisi. Ko mace ta wala tusafiru mar'a, mace ba za ta yi tafiya ba illa ma'a zai maharam, sai da muharraminta. Wancan maganar hadisin ya zo a nan. Wa qala rajul, sai wani mutum ya ce, ya rasulullahi, manzon Allah, inna imra'ati, matata, kharajat hajatan, ta fita za ta yi tafiya don wata buƙata. Gashi wa inni, ni kuwa, ukti tubtu fi ghazwati kaza wa kaza, an rubuta sunana cikin sojojin da za a tura su yaƙin gari kaza da kaza, da ka ba hali in raka ta, kuma ba ta da wani kari kowa da zai raka ta, ita kadai za ta tafi single ɗinta, kuma dole ta yi tafiyan. To ya hukuncin tafiyarta? Annabi, ku duba don mu gane matsalan ba sauƙi. Kala, annabi cewa nan take, in dalik fa hujja ma'a imra'atika, tafi je ka raka matanka aikin haji, za ta tafiya za ta yi, je ka kai ta, an cire sunanka cikin mayaka. Dalilin da yasa jama'a soja ne aka cire sunansa don ya je ya raka matan shi, saboda wannan yana nuna mana cewa tafiyan ita matan babu muharrami haramun. Mun fahimci wannan jama'a? Muna da aiki. Allah ka ba mu ikon gyara kurakuran. Wannan hadisin shi ma muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi, wanda yake nuna mana lalle mu kiyaye wato irin waɗannan abubuwa da yawa a yau su suke jawo fitintinu. Ko mota so nawa za a ga ga namiji ga duwawunsa, ga mace wataƙila da aurenta ko ba ta da aure, duk tafiya a yi ta bacci, ta kwanta kansa ya kwanta kanta, ko ba ka ba ne ba? Ta rungume shi ya rungume ta, ba haka? Duk ana yi, ana yi. Kana shiga mota kana tafiya za ka ke ganin irin abubuwan. Wata tsaban siya ta yadda za ta yi jingine kanka, duk yadda za ka yi. Su ko masu lodi dama wannan ka'idar ba ruwansu ba ne, ba ka'idar su bace wai su bambance kujeran mata da na maza, ba ruwansu da wannan ka'idar, tunda ƙasar da suke kai ba wannan ba ruwanta da wannan matsala. Allah ya kare mu, Allah ya ba mu ikon kiyaye abin da za mu iya kiyayewa. Allah ya gafarta mana laifukan mu, daidai din mu Allah ya karɓa mana, ya yafe mana kurakuran mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.